Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Yaya hutun naka ya isa haka ko kuma a ƙara ma kamar wata 6 haka?
Wallahi hutun nan ya ishe ni. Kawai a dawo bakin aiki.
Akwai wani aiki da
A ina babban layi, ina filin bol na babban layi.
Lallai sarƙa zuki saman.
Ya zancen matan kuma?
A wallahi ni kaɗai ne.
Zan saka wannan aikin, in ka kwafsa zan tashe ka aiki.
To shi kenan.
Sai ka shigo.
Ke, kin san da wa nake waya kuwa?
Amma dai ka san ƙarya kai ko?
Wannan ƙaryan dole ne sai an yi ta.
To me yasa ba za ka gaya mai gaskiya ba? Kashe ka zai yi ne? Amma dai ka san ƙarya haramun ne wallahi. Kwana nawa kake so na yi?
Ni ai ni ban ƙi sati ba ma.
Zan yi kwana 2 dai.
Hakan ma yayi.
Waye to?
Ina zuwa.
Ya na ga fuskanka a ɗaure?
Dole ki ga fuska na ɗaure. Na kira wayar ki a kashe.
Wayar ce ba caji.
Baka farin ciki da zuwa na ne?
Ba haka ba ne.
Waye?
Ban san waye ba.
Ko reception ne?
Sarƙa nawa, sarƙa mai rikicin ganga. Sarƙa wace ce wannan? Me zan gani haka?
Kan bala'i. Sarƙa dama akan mace ne ka sa ni a bayi?
Ke ki shiga taitayinki. Zan sassa miki tafi.
Allah, ki sami a ɗakin saurayi na kici zaki tsitsin kayan mari ke waye?
Sarƙa? Haka lalace da kula irin wannan yan 15 ɗin?
Ke ki shiga taitayinki.
Ni kike gaya ma a shiga taitayina? An ƙi a shiga.
Kin min daidai da kika mare ta.
Kai! Dalla ya isa kuma mutane shi ba a yi mun haka.
Sannu kuwa. Bismillah. Najatu Alhaji.
Eh, ni ce.
Faiz Ismail. Ina wani.
Nake da wakilin ta.
To kai ina wakilin?
Sai ranka dai, ni zan wakilci kaina.
To masha Allah. Wannan gwajin dama akan yi shi ne duk lokacin da za a yi aure saboda tantance kai da gane menene ingancin lafiya. To, Faiz Ismail. So, binciken da muka yi mun tabbatar alhamdulillah kana cikin ƙoshin lafiya. Ga wannan shi ne result ɗin naka. Za ka iya jiran mu, in so akwai tattauna da za mu yi da su. Yallaɓai.
Ranka dai.
Wane ne kai a gurinta?
Ni ƙanin mahaifinta ne.
Ƙanin mahaifinta ne ko? To, masha Allah. Abinda dama nake so mu yi magana da ku ɗin, ka san komai yakan zo ne bisa ƙaddara a rayuwa.
Gaskiya ne.
Kowane irin ƙaddara idan ya zo akan karɓarsa walau fari ko kuma akasin haka.
Haka ne.
Dan cikin hukuncin Ubangiji yakan iya mai da fari ya koma baƙi wulik.
Haka ne.
Baƙi wulik ɗin kuma cikin ƙaddararsa zai iya mai da shi ya koma fari tas. Allah ba abin da bai iya ba.
Gaskiya ne.
Ƙaddararsa ce ya jarrabe mu da waɗansu abubuwa na rayuwa.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ta taɓa tsintar kanta a cikin wani yanayi haka na rashin lafiya haka a baya? Ko ciwon kai haka baya irin damunki?
A'a.
Zazzaɓi fa, kina yin yawan zazzaɓi haka?
Ba na yi.
Ba kya samun irin ko tauna haka a jikinki, ki ji jikinki na ciwo haka? Duba ko ɗaya? To, ka san ba abin da Allah bai iya ba. Yana jarraba mu domin ya tabbatar da ingancin imanin.
Na'am.
Yanzu abin da zan gaya muku shine ita tana da wato buƙatar kulawa ta musamman.
Na fahimci.
Mu akwai ɓangarori daban-daban da ake samar da wannan, amma abin da yake tafiya shine mu ba mu da facilities ɗin da za mu iya ɗaukar ɗawainiyar wannan kulawar sai dai a asibitin ƙasa.
Na fahimci.
Saboda haka akwai consultants da yanzu haka da kuma masu kulawa da wannan sashi da ba da shawarwari. Idan kuka fita daga nan ofis ɗin, akwai ofis da ke kallo nan, ku shiga sai ku ba da wannan takarda da zan baku.
Okay.
In ya so sai ku bayar a wajen.
Na fahimta.
Za su muku cikakken ƙarin bayani.
Na fahimta.
Yauwa.
Yallaɓai.
Muke daɗe.
Na ce ku je ku kai musu wannan Takardar da na baku.
To shikenan. Shikenan ba.
Wane ne ne? Haba. A ce ana zuwa, ana zuwa.
Daddy, ina wuni?
Lafiya lau.
Mommy, ina wuni?
Lafiya.
Kin ga wani ikon Allah. Da rana kirikiri. Wato yau ma kin zo ido na ganin ido, sai dare yayi kuma sai ki diddike ki koma inda kika fito ko?
Ni baka ga Alhaji ya kallanta nake ta yi ba?
A'a, wannan karan ba ni kaɗai na zo ba, na zo da ɗan rakiya ne. Kuma ya ce aure na zai yi. Dalilin ma da ya sa kenan na dawo gida.
Da ɗan rakiya kika zo.
Abun nema ya samu.
Ai bar biɗa ga shari'a, kai dai a nemo sa'a. Allah sa da gaske take. Kin ga wannan yari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani da ƙoƙari, ranka ya daɗe.
Kuma leader.
Kai, ranka ya daɗe, mutane rahama ne. Gaskiya mutane na son ka, alhamdulillah.
Ko?
Yanzu haka ma gani tare da 'yan jaridarka.
Gashi kuma bani da lokaci. Ya zami kenan?
Haka ne. To ranka ya daɗe, in dai ba damuwa a ba su ko da minti 2 ne a ɗan gansu.
Minti 2n ya ishe su?
To kun dai ji, minti 2 ya ishe ku?
Insha Allah za mu yi.
To ranka ya daɗe, godiya muke.
To shikenan, bari ba su. To sannunku.
Yawa, ranka ya daɗe. Barka da mu.
Yawa, barkan mu.
Yawa, a mun dai ga ka sha gajiya, amma duk da haka muna ta bibiya saboda akwai tambayoyin da muke so za mu yi maka.
Ina jin ku.
Na farko, a da ka kasance ɗan takarar gwamna. A shin me za ka iya gaya ma al'ummar gari yadda wannan al'amari ya canza lokaci ɗaya?
Shi komai a rayuwa mutum yana yi ne da neman yarda Allah.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa cewar duk abin da yake mafi alheri a tare da mu, Allah ya bayyana mana shi.
Gaskiya ne.
Tabbas na nemi takarar gwamna kuma da yaƙinin saboda jihar ce a cikin raina nake so in ga mun haɗu da sauran al'umma an taimaka an cicciɓa jihar Katsina.
Gaskiya.
To amma Allah bai yi ba, sai ya zaɓa min abin da ya fi min alheri, wato shugaban jam'iyya. Kar a manta cewar ita shugaban jam'iyya, ita jam'iyya ita ce uwa ga duk wani ɗan jam'iyya, har shi kansa gwamna, har shugaban ƙasa. To kaga ba ƙaramin mukami ba ne ma wannan. Kawai abin da zan nema shine haɗin kan 'yan jam'iyya, haɗin kan 'yan takarkari, domin mu mun san ƙalubalen da muke fuskanta kuma mun san ƙalubalen da ke gabanmu na tunkarar babban zaɓe na wannan kaka. So kaga a nan gurin ina da buƙatar haɗin kan kowa da support ɗin kowa, sannan kuma a zo a haɗu a yi tafiya guda ɗaya domin a kai ga nasara.
Gaskiya ne wannan.
Mai girma shugaban jam'iyya, idan muka duba ta wani fannin na ganin cewa ga yawan 'yan takara sannan ga yawan waɗannan rigingimu da ka gada, shin ta ya za ka yi wajen ganin cewa ka magance wannan matsala da ke faruwa?
Eto, shi 'yan takarkari in kika ji ana rigima ko rigingimu a cikin jam'iyya, lalle jam'iyya tana da farin jini ne, jam'iyya ta tumbatsa, jam'iyya ta kai ko kuma ta ce tana kamshin ɗan goma. Abin da nake so mutane su gane da jama'a shine duk inda jam'iyya kamar wannan tamu ta haɗu da nagartattun irin waɗannan mutanen da 'yan takarkari, dole a samu ɗan gutsuri tsoma kaɗan. To amma a hankali ake warware dukkanin matsaloli. Wannan shi yasa muka shigo ciki aka bamu wannan mukami na shugaban jam'iyya domin in fitar da dukkan irin waɗannan matsalolin a sulhunta a tsakanin 'yan takarkari domin a zo a tunkari babban zaɓe. Kuma ina gaya miki, Ina gaya wa sauran 'yan jarida, kowa ya sani, ina gaya wa al'ummar jihar Katsina cewar wannan jam'iyya tamu za a ga abin mamaki a kanta. Kuma duk wasu rigingimu nan da 'yan kwanaki kaɗan za a zo kamar ma abin bai taɓa faruwa ba, za a haɗa a fara kamfen, a fara tunkarar wannan babban zaɓe da zai zo, kuma mu ne da nasara. Mun gaya muku proudly, ina faɗan cewar wannan jam'iyyar tamu ita ce za ta yi nasara tun daga gwamna har zuwa kansila a cikin wannan jiha, insha Allahu.
Mai girma.
Sai godiya.
To muna godiya da lokacin ka da ka bamu. Mun gode ƙwarai. Insha Allah sai mun sake dawowa. Madalla.
Woman leader. Ki samu PA ya baki 100,000 ki basu. Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni larura na ta yarinya na ina ta samo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An yi hajiya ba ma wannan ba. Kiran da Alhaji Ayuba ya kira mutumin na yi masa bayani. Kashi kashi ba ni abin ne ya daure min kai, amma ya kamata kira shi keki masa bayani.
To.
Yanzu ni bara na je hajiya.
A a a, tsaya tsaya. Hello Alhaji, sun dawo. To shikenan.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Sunana shine Ali Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ranka dai. Assalamu alaikum. An yi da lafiya. Alhamdulillah, sai godiya. Ya aiki kuma. To Allah ya taimaka. Ah, duk san gashi.
Barka.
Barka da ƙoƙari. Alhamdulillah. Masha Allah. Ina can labai na ji kira. Na ce to Allah sa dai lafiya.
A lafiya, alhamdulillah. Kira ne daga uwar jam'iyya ta ƙasa cewa babban ciwon jam'iyya, ɗan jam'iyya ya je ya ce a zaɓi wata jam'iyya a jam'iyyarsa.
Wannan anti-party kenan.
Alhamdulillah, honorable. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da jam'iyya take da ciwo, take jin ciwo a kan shi, kada ɗan jam'iyya ya yarda ya sakaki ya ba da goyon baya a zaɓi wata jam'iyya a jam'iyyarsa. Kuma kun san halin da muke ciki a yanzu, ba sai gobe ba.
Duka dai abin da ake buƙata ai nasara. Allah kuma ya ba mu ita.
Amin da albarka.
Ina taimaka.
Can kai dawa ta yi nama. Baba, wannan fa?
Haka ne.
Eh?
Wannan?
‘Yan mata?
Mu je mana, baba.
To ya ake ciki ne? Baba?
‘Yata ce.
Kasuwa ce kenan, baba.
Wannan ai an riga an sa mata rana. Gobe ne ma ɗaura aurenta.
A'a, shi kenan. Abin da nake nema kenan. Mu ba sai an kai wa gobe ba, baba. Yau yau ɗin nan da yamma kawai mu je a ɗaura.
Kamar yaya za a yi haka kuma?
A magatakarda.
Kai dattijo, sai fa an yi harkan nan, ka ji ko?
Kisa abin da ake gaya ma ba ne? Siriki ne fa.
Shikenan.
A taimaka masa.
To.
A duniya. A duniya.
Zan koma asibiti ne, zan je in anso takardar sallama.
Wani irin karɓa takardar sallama? Ai wannan ya za a ce kin je asibiti an ce kin samu lafiya, an sallame ki, ba wata matsala tare da ke, kuma yanzu ki ce min za ki sake koma asibiti? Wani irin asibiti kenan?
Ba a sallame ni ba, babban likitan baya nan, shine yanzu zan koma na anso takardar sallama.
Yaya za a ce kin bar asibiti ba lami lafiya lau, an ce an sallame ki babu wata magana, yanzu ki ce min wani babban likita? An taɓa dama sallaman mutum ba a bashi takarda ba?
Dama a cikin kuɗin waina na ne.
Ki ce ashe kina samun dai riba sosai a wainan nan da kike siyarwa. Awara ne ko me waina ne ne?
Waina da
A'a. Ki je maza ki je ki dawo kafin malam ya zo. Kin san halin malam fa, idan ya zo ni kuma na san ya zan yi da shi. Sai kin dawo. Allah ya tsare. A dubu a wannan marar? Anya yan nan ba za ta sani a cikin jalala ba.
A yi zaman lafiya, sannan kuma mu riƙe juna amana. Amma abin har yanzu muna samun matsaloli da dama na rashin ba mu haɗin kai da ake yi. Kuma ku kanku a cikinku ku sani cewar mun san cewar akwai masu yi mana zagon ƙasa. To amma ku sani, duk mun san yadda za mu yi da kowa kuma za mu yi maganin matsalarmu. Akwai wanda suke ganin cewar jam'iyya ta su ce, sun fi ƙarfin su bi dokokin jam'iyya kuma sun fi ƙarfin su ba mu haɗin kai. Ba su san cewar mu muka san su dabarin da ake cin zaɓe ba. Sun manta da cewa duk wani lissafi a ɗebe, a tara, a yi multiplying, a yi subtraction, a yi simplifying, a yi duk abin da ake tunani, mu muka iya shi na yadda za a ci zaɓe. Haka zalika ina ƙara nusashe ku, ku delegate, saboda ku ne matsalar da take addaba al'umma da jam'iyya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kyautata muku, mun yi duk abin da ya kamata mu yi muku na jin daɗin rayuwa. Kuma ku sani, ba ku ku kaɗai ba, duk wani wanda yake ganin cewar ya isa a cikin jam'iyya, to za mu bankara shi, mun gwada masa cewar mu ne jam'iyya.
Ya mai girma shugaban jam'iyya, ba a tunanin waɗannan maganganun da ake yi za su iya kawo rarrabuwar kai a cikin jam'iyya?
Rabuwar kai kake yin magana?
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya kwana ya tashi a cikin wannan jihar ya san irin matsalolin da muke fuskanta. Kuma ku gane cewar akwai fa 'yan jam'iyya, sannan kuma akwai 'yan bin ɗan takara, wanda su aikinsu kawai shine su bi ɗan takara. Idan ya fita daga wannan jam'iyyar ya koma waccan jam'iyyar, sai su fice su ma daga wannan jam'iyyar su bi ɗan takarar nan nasu. Haka zalika idan ya ƙara komawa jam'iyyar nan sai ya zo ya dawo. Idan ya dawo, su ma sun dawo, sai zo su saje da 'yan jam'iyya. Ba fa 'yan jam'iyya ba ne, 'yan bin ɗan takara ne. Wadda dole sai mun ɗauki mataki, sai mun warware tsakanin zare da abawa, sai an fitarwa da kowa ƙimarsa, mutuncinsa da kuma darajarsa. Babu wata matsala, mun gane duk abin da ake yi a cikin siyasa kuma ita za mu yi. Mu dai burinmu kawai ku riƙe amana.
Za mu kyautata muku delegates, za mu yi muku duk abin da kuke so. Haka zalika za mu kuma bambanta ku da wa'yancan mutanen da muke nufi. Da haka babu wata matsala. Me abin da ya dace mu tunkari zaɓe, mu ci zaɓe, wanda ina da yaƙini ni Dr. Abba, I'm optimistic cewar wannan kakar zaɓe da wannan babban zaɓe da ya taho duk za mu lashe su. Sai godiya. Woman leader, yaya ina matan ƙungiyar matan zaure?
Ranka ya daɗe, suna daga waje.
Su masu shigo in gansu.
To ranka ya daɗe, godiya nake.
A duniya zalunci makirci bai ɗorewa, ha'inci jahilci mi dainawa, kar mu cuci kowa, zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa. A duniya waɗansu an salwantar da rayuwa, a duniya waɗansu sun cutar duk da yan uwa, a duniya waɗansu babu na ci ga gishin ruwa, a duniya waɗansu kwana suka yi a damuwa, a duniya waɗansu ga jin daɗi na rayuwa, a duniya komai yayi wanzuwa.
Subhanallahi, lafiya me kaku gidana?
Gaya mana aka yi ɗaurin auren ƴarka gobe. Shine na zuwa ɗaura da ni. Ai ka san an ce matan mutum kabarinsa.
Eh, haka ne, amma ba kai ba. Tabita. Me ke faruwa? Me ya faru kai?
Ai tare mu suka yi akan hanya, shi yasa suka biyo mu ma dan wai su ga gidan.
To sun tare kuma sai kasu gidana? Ko ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shikenan. Kuma je.
Malam.
Very good. Mun samu location.
A aikin san wayannan yan hargitsin da na shishiga shi yasa ba a kammala ba. Yanzu kin ga an yi kicin ɗin nan. Daga nan ma tafiya za mu yi mu je ki faɗa abubuwan da za a zuba. Saboda gaskiya lokacin da na baki fa in ba mai barin nan ba, Allah na watsi da ke. Saboda ke na gina gidan nan, kin ga na sayo a sawan yata nata a unguwar 'yan gayu saboda gudun ƙura. Ni kuma yanzu unguwa ta kan ka shigo ta ma ina da wajen yara sun fi 30 da sai ka ratsa su za ka shigo wannan nake. Sarauniya ce ke yarinya.
Masoyi, ni ba ma ni da damuwa, ko ɗaki ɗaya ne zan zauna tunda kai nake so.
Ban waɗa ba. Ki fita da Allah, zuciya ba abin da ya fi da saurin canzawa. Ni dai na zama gajan tunda na zo ne nake jifa wai ni ne a falo. Na tuwa ina soyayya. Kai kwari in saka ganna aka ne abin kunya. Jifa nan yanzu aka to aka hari ba kama da za a yi.
Ba abin da zai faru masoyi.
Ki fita da Allah. Sana'ar da nake fa akwai ƙura. Neman kuɗi nake da wahala. Rayuwata nake siyarwa ina tara, to dole in ban gini mai kyau ba.
Ni alfarma ɗaya nake so kama.
Ko guda bakwai ce faɗo zan maki.
Ina so kaman alfarma.
Eh, faɗi faɗi faɗi.
Idan aka ɗaura aure, ka yi haƙuri ka bar wannan sana'ar, ka nemi wata sana'ar halal ka yi.
Wato haramtacciyar sana'a nake.
A masoyi, ba haka nake nufi.
Ki da Allah saurara. Dama ashe ki ma kina tare da masu kallo na a matsayin miyan haramtacciyar sana'a kenan. Ranar da kika fara gani na aya kika gani?
Masoyi, ba abin da nake nufi ba kenan, ka yi haƙuri.
Wanki dan mama. Ina dila ne shi ma. Eh. Ke. Haka na zama gadani za ki raina hankali. Wannan araren naki shi kaɗai ma nan duk kayan jikinki ba gori ne miki ba, da kuɗin ta ba na sai miki. Shi yasa yau za ki raina ta, hannu kike ga ina haramtacciyar sana'a. In kika kuma gani ina bincike kuma zagan man sana'a. Duk wanne zagi sana'a ka daidai talla saurara.
Masoyi, ka yi haƙuri ba.
To, sassanin ga mama nan fitowa.
A to ta dogo yar salaka ke ga kinan baki da kiba.
Kin na cin abubuwa ba mace. Shi ki salaka. Ah.
Masoyi.
Mene?
Ba na so, ba na son haka, ka bari.
Kai. Ah, wai aka na koma kwashe-kwashe. Wani kike ban ba. Inna lillahi wa inna na zama gaja ni kike ba wani gadira. Ya guri na dai na kwala miki salaka.
Assalamu alaikum.
Wallahi.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa, ina yini?
Lafiya ƙalau. Amin ya Allah, ina yini.
Na sako manyan kaya to na zo ne dan ne ƙarya, amma a ganna a yacce nake.
A'a, komai normal. Alhamdulillahi, masha Allahu. Na ina fata dai kun je kun yi genotype.
Ah. Genotype irin da wanda gwamnan Kano ce za ya aure sai an yi.
Exactly.
Ke, amma ba gidan zuwa ba ne, kin ji ta ce wai sai an yi genotype. Ba mu yi ba wallahi ya jiya, amma dai in Allah yadda ko mun yi ko ban ba za mu yi aure. Ni ina da lafiya iwa dan doki.
To a dai ƙoƙari ai.
Wallahi ya jiya, ko ba mu yi ba dole sai mun yi baro in Allah yadda ku. AS ne ba a san su ko? Ko SS ni dai ba su kila ba ne ke ma ba haka ba. Akan yayan za ta kare, ina da kuɗi in Allah yadda za a kula da su hajiya.
Eh, to haka ne, amma dai ayi ƙoƙari ai, yana da muhimmanci.
Hajiya, iya dai shi kaɗai kika ce. A'a, za a yi in Allah da ita da sauƙi ba ta ce ai mun gwajin shaye-shaye ba.
A duniya. A duniya.
Salaka. Jiya.
Ah, lallai kam akwai ƙarfi.
Bindiga.
Eh? Bindiga?
Where are you going to?
Na bari.
Abala baya cikin gidan nan.
Here is the search and arrest warrant.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.